Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasin mu yau shine al-mubtada wal khabar. Al-amthila: at-tuffahatu hulwatun, as-suratu jamilatun, al-jaryu mufidun, an-nadhafatu wajibatun, al-ardu mustadiratun. To wannan shine misalai da ya kawo mana don mu fahimci mubtada da khabar cikin sauƙi. Lamba ta 1 zuwa 6. Lamba ta 1 ta ce at-tufahatu hulwatun. Kenan tuffa dai da ka sani, tuffa da Hausa ma tuffa ake ce mata, hulwatun ma'ana mai daɗi ce. Lamba ta biyu shine asura jamilatun, sura hoto, wannan da foto, jamilatun sura ma'ana hoto mai kyau. Annazafatu wajibatun, tsafta wajibi ce, tunda annazafatu min al-iman, ka zama tsaf dole ne, saboda sai da tsafta ake yin addini. Lamba ta shidda, al'ardu mustadira, al'ardu ƙasa, mustadira mai juyawa ce. To wannan akwai saɓani, al'ardu fassarar shi ƙasa, mustadira mai juyawa ce. A cikin musulunci ma kuma akwai malaman da sun dan tabbatar da cewa ƙasa tana juyawa, wasu kuma sun kore, wanda suka kore amma sun fi yawa. Mu je albahas, bahasi. Al'amthilatu sabiqati kullaha jumal. Amsila, misalai wannan da suka gabata dukkan su jumloli ne. Wa kullu jumlatin minha murakkaba min ithnain, kowace jumla a ciki murakkaba mai hauhawa ce daga sunaye biyu. Wal ismul awwal fi kulli jumlatin, kaga suna na farko cikin kowace jumla waɗannan, huwa alladhi ibtada'ana bihi al-jumla, shine wanda muka fara jumla da shi. Fa huwa shine, lizalika saboda haka, a taƙaice to saboda wannan ne yusamma mubtada, ake ci mishi mubtada. Ma'anar fassarar mubtada shine mafari ko abun a fara da shi ko kuma maharin zance cikin kowace jumla, shine muka fara da shi, shi yasa muka ambace shi mubtada. Kenan mun wuce shi. Wa idza wada'na isbu'na, in muka dora ɗan yatsan mu, shine isbu, alal ismi Thani, akan suna na biyu, fi kulli jumlatin, cikin kowace jumla da ta gabata, fa akhfaynahu, muka ɓoye na biyu, ma'ana muka rufe, mu bari mu rufe da wani abun ba da ɗan yatsan ba. A misali in muka yi haka, shine yake ni fa akhfaynahu, sai muka ɓoye suna na biyu, an nazarina, ga barin garinmu, ya anu muka rihe shi ba ma gani kamar haka. Wa qara'na hakaza, muka karanta kamar haka: at-tufahatu, as-suratu, aljari. Mai haka kenan, at-tufahatu, as-suratu, aljari. Inda muka karanta iya haka, na tahayyar, za mu mauta, bi ma'ana za mu kasa gane ma'anar da ake nufi da wa'annan abubuwa. In ka ce at-tufa, kana so ko a baka ko a bari, babu cikakken amsa. As-sura da kace sura, kana nihin me? Aljari gudu me kenan? Fa innana natahayyar, za mu mauta, mu kasa gane me kake nihi in kace as-sura ko at-tufa ko aljari. Wa nas'alu anfusana, sai mu tambayi kawunan mu, ma sha'anu tuffa, menene ma ake ne da tuffa? An ce tuffa kaɗai an yi shiru. Wa ma sha'anu sura, to me kake ne kuma da sura? Wa ma sha'anu jar, har me ake ne an ce gudu kaɗai an yi shiru? Kenan babu fa'ida. Nuraddidu duna faham, mun ta maimaita a sura alwaye babu ganewa. Walakin Nana, sai dai mu, sai dai fa idan rafa'ana isbu'una, in muka ɗauke hannunmu ko muka ɗauke wannan abin da muka ɗora daga sama, wa qara'na hakaza, muka karanta kamar haka, muka ce at-tufahatu hulwatun, tuffa mai daɗi, asura jamilatun, foto mai kyau, aljari mufidun, gudu yana da amfani. Istafadna fa'idatan tammatan, mun fa'idantu da fa'ida cikakka. Wallazi afadna, wanda ya fa'idantar da mu ko ya sa muka gane, huwa al-ismu sani, shine suna na biyu, fi kulli jumlatin, cikin kowace jumla. Wanne kenan? Wannan hulwatun, jamilatun, mufidun kenan, su ne suka ba mu dama. Wa huwa alladhi akhbarna, shine ya ba mu labari, bi halawati tufaha, da daɗin tufa, wa jamali sura, da kuma kyawun sura, wa ifadatil jari, da kuma amfanin gudu. Madalla. Walidhalika, to saboda wannan ne, musamman ismu Thani, ake ambata suna na biyu da mi khabaran, ake ce mishi labari, ma'ana khabar kenan. Can mubtada farin zance, farin zance ba iya gane komai da shi, amma in ya zo shi labari, in ya zo to khabar, wannan shine labari, in ya zo shi yake fassara maka abin da mubtada ya kumsa. Kenan in ka ce at-tufaha ba ma'ana cikakka, amma at-tufaha hulwatun, tufaha mai daɗi ce.
Wa idza ta'ammalna, ya ce in muka ƙara lura, akira kulli ismin, ƙarshen kowane suna, min al-ismaini, cikin wannan sunayen biyu, cikin misalan da suka gabata kenan, fi kulli jumlatin min al-jumal as-sabiqa, cikin kowace jumla dangane da jumlolin da suka gabata, wajadnahu marfu'an, sai mu same shi yana ɗaukan damma, rufa'a kenan. Kowanne in ka kula, duba: التفاحة حلوة، الصورة جميلة، الجري مفيد. عفوا عفوا، ɗazu ashe ban fasara alqitaru sari'un ba. Alqitar tren, jirgin ƙasa, sari'un mai gudu ne sosai. Tren, jirgin ƙasa, shi ake cewa alqitar, sari'un kuma mai gudu ne. Yace in ka kula duka wannan jumla daga 1 zuwa 6 suna ɗaukan damma. Aiwa, kenan dan ka kula kan mu je ka'ida, yana so ka gane ne cewa mubtada rufa yake, khabar ma rufa yake. Mu je mu ɗauki ka'idan mu. Alqawaid, ƙa'idodi da yawa, ƙa'ida kuma ita ɗaya. Ta tara da ta 10 a cikin littafin, amma ta ɗaya da ta biyu a cikin wannan darasin. Ta tara a nan ta ce al-mubtada, kaga shi mubtada farkon zance, ismun marfu'un fi awwalil jumla, suna ne mai ɗaukar rufa'a a farkon jumla. Kaga in muka kula ko nan ma ga sunan addawatu, almizahu, duk wannan almuallim duka mubtada ne kenan. Ismun marfu'un suna ne mai ɗaukar rufa'a fi awwal jumla, a farkon jumla kenan. Shine ka'ida, sai ka riƙe. Jumla ta biyu ta 10 a littafin, alkhabar, khabar da muke bayanin shi yanzu ba shi mawa, ismun shi ma suna ne marfu'un kamar yadda ya gabata, shi ma suna ne marfu'un mai ɗaukar rufa, ya kunu ma al-mubtada jumla mufida, suna kasancewa shi da mubtada jumla mufida. Yanzu mu duba darasin mu, at-tufaha hulwa kenan, da mubtada da khabar sun ba da jumla mufida. Abin da yake so ka gane kenan. Mu koma ka'idan mu. In ka kula, abin da yake so mu gane, da mubtada da khabar dukkan su ismun marfu'un, ismun marfu'un. Misali, in ka kare nan zaka ga al-mubtada ismun marfu'un, al-khabaru ismun marfu'un fi awwal jumla, shi wancan a farkon jumla, shi kuma yakunu ma al-mubtada jumla mufida kenan, yana zuwa bayan mubtada sai ya kasance tare da mubtada, sai ba da jumla mai amfani kenan. Shi ne fasarar ƙa'ida. Mu je tamrin na ɗaya: istakhrij kulla mubtada'in wa kulla khabarin min al-jumal al-atiyati. Hudda mana shine istakhrij, ukhruj huda, istakhrij kuma ƙoƙari na hudda mana, ma'ana kai ƙoƙarin hudda mana kulla mubtada'in, kowane mubtada a nan, wa kulla khabarin, da kowane labari, min al-jumal al-atiya, a cikin wannan jumlolin da za su zo. Addawatu mamlu'a, addawat mamlu'a, ina mubtada, ina khabar? Addawat shine mubtada, mamlu'a nan cikakka shine khabar. Almizah mudirrun, yawan tsokana ko yawan zolaya shine almizah, mudirrun mai cutarwa ne saboda zai iya kawo hada. Almuallimu hadir, mai koyarwa ko malami masani, hadir ya halarto, yana nan. Alhawa'u mutajaddada, iska mutajaddadun, iska tana sabanta kenan, tana shigowa mai daɗi, tana ƙara shigowa. Attajir aminun, ɗan kasuwa amintacce. Alfaqiru muhtajun, wanda bai da komi iri na irin ka, mai buƙata ne. Alhiza'u jadidun, takalmi sabo. Alhadiqatu fasihatun, garka ko jardin yalwatatta. To in ka kula a nan duka da na ɗaya da na biyu mubtada da khabar, mubtada da khabar ne. To a nan yake so ka hudda mishi mubtada da khabar. To duk abu da ka gani na farko, alhawa'u, almuallimu, almizahu, addawatu, alfaqiru, alhiza, dukkan su mubtada mubtada ne. Na biyu kuma dukkan su khabar khabar ne. Sai tamarini na biyu: ish'al, ka sanya, kullu ismin, kowane suna, min al-asma'i al-atiya mubtada. Yanzu nan aikin zan barka da shi, ka sanya kowane suna daga cikin sunayen da za su zo su zama mubtada. Wa akhbir anhu bi khabarin yunasibuhu, kai kuma ba da labari, ma'ana ka kawo mana khabar a gare shi, shi wannan mubtada da zai zo. Yanzu a rubuta ma mubtada dukan su, yanzu zan karanta su. Kai kuma sai ka yi ƙoƙarin kawo khabar da khabar yunasibuhu, ay yuwafiquhu, wanda za su dace da shi. Athawbu tufa, ad-daraja vélo ko kuma in ce ma mashin, asariru gado, alkitabu littafi, alghurfatu daki, azzaharatu fure, alkursi kujera, alharu zahi. Tamrin na uku nan kuma abin da yake so, wannan sunayen da zai kawo maka duka kamar da su khabar. Yanzu mubtada za ka nemo musu, su kuma wannan sai su zama khabar. Can kuma mubtada ya kawo ma, sai ka lalumo khabar. Nan kuma khabar ya kawo ma, sai ka lalumo mubtada. Tali'un, saghirun, na'imun, mazbuha kenan yankakka shi ne mazbuha, na'imun mai bacci ko mai kwana, saghirun dan ƙarami, tali'un mai huduwa, ma'ana mai fitowa. To wannan yake so ka kawo musu. Bari dan saka a hanya. Ashamsu tali'un, ko kuma in ce ashamsu tali'atun, shine mubtada khabar ɗinka.
Alwaladu saghirun, yaro ƙarami. Kai waladu shine mubtada, saghirun ɗinka shine khabar. To sai ka nemo biyu na gaba. Yanzu darasin zai tsawo, amma bari mu ga akwai sauran tamrinat wanda yake da littafin sai ya ɗan dudduba. Akwai tamrinat sosai, mutum zai karu. Darasin gaba shine aljumlatul fi'liyatu, jumla fi'liya insha Allah. Ana nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma ina neman afuwa, darasin kwanakin nan ina ɗan fama da mura, murya sauti baya fita da kyau.